Ku tattara sojojinku, kayan yaƙinku da ya naku ya naku, ku bar ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Wannan shine saƙon sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, Mustapha Ali Khamenei, ga ƙasar Amurka, wanda ya ce muddin fa ƙasar Amurka tana so ta zauna lafiya, to fa sai ta yi amfani da wannan shawara. Idan kuwa ba haka ba, za su ci gaba da farmakar waɗannan sansani nasu da suke ƙasashen Larabawa har sai sun mai da su toka. Kazalika ya ƙara tabbatar musu da cewa yaƙi fa yanzu aka fara, domin ko babu makawa sai sun ɗauki fansar kisan jagororinsu da aka yi. Haka zalika kuma a cikin saƙon nasa ya ba da ƙwaƙƙwaran umarni na ci gaba da datse tsibirin Hormuz, wanda yanzu haka tsare wannan tsibiri ya ƙara jefa duniya cikin halin ƙaƙanikayi na tsadan man fetur da iskar gas. Haka zalika saƙo na ƙarshe da Mustapha Ali Khamenei ya aika ma da ƙasar Amurka da Isra'ila shine, ya ce lokacin ƙaddamar da yaƙi akan Iran ya wuce, wanda bayan ɗan lokaci idan suka ga uwar bari kawai su rubutu a Twitter su ce sun dakatar da wannan yaƙi, wanda ya ce wannan lokaci ya wuce, ba za a ƙara maimaita shi ba. Wannan yaƙi ba fa zai dakata ba har sai sun tabbatar sun ɗanɗana ma abokanan faɗansu kuɗarsu, ta yadda nan gaba ba za su ƙara sha'awar kawo ma ƙasar Iran hari babu gaira ba dalili ba. Wannan dai shine sabon saƙon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, wato Mustapha Ali Khamenei, wanda ya wallafa a sabon account ɗin da ya buɗe a shafin X, wato wanda aka fi sani da Twitter a baya. Wannan yaƙi dai ya ƙara ɗaukan zafi, wanda ƙasar Amurka ta fara yin barazanar za ta ci gaba da kaima infrastructure ɗin ƙasar Iran hari, wato kamar a ce a farmaki a injinan da suke ba da wutar lantarki, a sanya ƙasar ku cikin duhu, wanda cikin ƙanƙanin lokaci ƙasar Iran ta maida martani zazzafa game da wannan barazana da aka yi mata, wanda ta ce idan ko a cikin awa ɗaya aka lalata wutar lantarkin ƙasar Iran, to a cikin minti 35 rak sai ta sanya Gabas ta Tsakiya ilahirinta a cikin duhu. Ma'ana ilahirin waɗannan ƙasashe fa da suke ajiye da sansanonin a ƙasar Amurka, to wannan abu shi ma ya shafe su. Kamar yadda ƙasarsu ta kasance cikin duhu, to su ma fa a cikin minti 35 har Isra'ila kacokan sai sun maida wannan yanki kowa ya kasance a cikin duhu. Sannan suka ƙara da gargaɗin cewa yanzu fa duk wani yunƙuri na ƙasar Amurka na farmakar infrastructure ɗin ƙasarta, to zai biyo da mummunan sakamako. Su ma za su duba wani abu wanda mallakin a waɗannan ƙasashe ne wanda yake da matuƙar amfani, shi ma su yi rugu-rugu da shi. Abu dai ya zama ma Amerika ƙarfen ƙafa. Gashi dai su babbar ƙasa ce masu ƙarfin iko a duniya, amma sun rasa ta ina za su a tunkari wannan yaƙi, domin duk ɓarnar da suke tunanin za su iya ma Iran, ita ma Iran tana da capability ɗin da za ta iya yin wannan ɓarna, wanda yaƙin ya zama da dole a rinƙa yin shi da taka tsantsan. A mafi girma da ban tsoro da barazana da ya so ya faru a cikin wannan yaƙi shine yadda ƙasar China take shirin bawa ƙasar Iran anti-ships missiles, wato wasu sababbin missiles ne da hypersonic missiles da ƙasar China ta ƙera, wanda ita kanta bata taɓa amfani da su ba, wanda waɗannan missiles ɗin hypersonic ne, masu gudun walƙiya kenan, waɗanda interceptors ba sa iya tare su, air defense system ba sa iya tare su. Kuma waɗannan makamai an ƙera su ne kawai don farmakar irin manya-manyan jiragen ruwa na yaƙi na Amurka, musamman katafaren jiragen yaƙin ta guda biyu da duk duniya babu kamar su, Abraham Lincoln Carrier da ɗayan jirginta, wanda yanzu haka suna Gabas ta Tsakiya, wanda an ce ƙasar China tana gab da miƙa waɗannan makamai ga ƙasar Iran, wanda ake tunanin da zarar waɗannan makamai sun shigo hannun Iran, to fa waɗannan jirage na ƙasar Amurka sun tashi aiki ko kuma suna cikin barazana. Wanda raɗe-raɗi ya zo cewa a cikin waɗannan jirage guda biyu dai fa dama, kamar yadda Iran ta yi ikirari kwanaki ta farmake su, da gaske ta farmake su ɗin, har ta yi nasarar ƙona wani ɓangare daga cikin guda ɗaya, ya kama hanyar komawa ƙasar Amerika, sai guda ɗaya ne rage ma a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma shi ma baya kusa da Iran ta yadda Iran ba za ta iya kai mai farmaki ba. Amma fa mayaƙan Iran da ke Yemen su kuma suna kusa da wannan jirgi, za su iya kai mai wannan farmaki, wanda ake tunanin ƙasar Iran idan ma an ba ta wannan makami za ta iya ba waɗannan proxy fighters ɗin nata su farmaki wannan jirgi. Sai dai fa wannan wani gaɓa ce da take da matuƙar hatsari da ban tsoro, da ake ganin abubuwa za su iya ƙazanta su wuce gona da iri. Duk da dai a wannan yaƙi da ake fafata, mafi akasarin makaman da Isra'ila take amfani da su, su ma fa Amurka ce ta ba su.
Hatta misali Tomahawk missile da aka ce an harba an kashe ƙananan yara 180 da wani abu, a wannan Tomahawk ɗin ƙasar Amurka ce ta ƙirƙire shi ko mallakinta ne. Amma fa kuma daga baya, bayan duniya ta zargi Amurkan da yi ma ƙananan yara kisan gilla, ta ga abin zai zama mata wani mummunan abu da baƙin jini mara ƙarshe, ta fara cewa fa ba ita kaɗai take amfani da wannan missiles ɗin ba, a da yiwuwar dai ko ƙila a wancan gefen ne suka harba. To dai ga yadda lamari yake, wanda su za su iya ba wasu makamai su harba, amma fa kai in ka bada ka yi laifi. Wanda wannan gaba dai ana ganin gaba ce mai hatsari. Yaƙi suna ci gaba da yin gagarumar asara a cikinsa. Duk wanda ya karanta labarai ya ga yadda ake ta yaɗa yadda ƙasar Iran ɗin ta ƙara yin nasarar harbo ɗaya daga cikin manyan jirage na ƙasar Amurka a ƙasar Iraki, wanda wannan jirgi jirgi ne da yake ɗauke da man jirage, wato jirgi ƙirar a KC-135, wanda refueling tank ne na sama, wanda ko da jirgi yana fagen daga yana yaƙi, ba sai ya sauka ba, shi wannan jirgi yana iya zuwa ya ƙara masa mai a sama, ba sai ya sauko ƙasa ba. Wanda ƙasar a Iran ta yi ikirarin cewa ta fi kakkaɓo wannan jirgi ta hanyar amfani da defense system ɗinta. Sai dai su a kafafen watsa labarai na wancan yanki sun ce wannan jirgi fa taho mu gama yayi da wani jirgi, aka samu hatsari har a dakarun sojojin Amurka guda shida da ke cikin wannan jirgi sun rasa rayukansu. Amma fa ƙasar Iran ta ba da tabbacin cewa ita ce ta harbo wannan jirgi. A yaƙi ya zama ƙarfen ƙafa, abin da suka yi tunani kwata-kwata ya canza salo, ba shi yake faruwa ba. Yadda suka kalla a Iran, a lamari fa ya rincaɓe musu. Kamar yadda na gaya muku a baya, asali lissafinsu da tunaninsu ba haka suka lissafa ba. Su a iya nazarinsu da tunaninsu, irin abin da suka yi a Venezuela shine da an farmaki shugaban ƙasar ku ko jagoran da yake control ɗin ƙasar ku, to an karya ƙasar kenan, sai dai ku miƙa wuya, kamar yadda Venezuela ta yi. Shine sai suka shirya cewa bari su farmaki shi Ayatollah Ali Al-Khamenei, wanda da zarar sun gama da shi, to fa shi kenan yaƙi ya ƙare, babu buƙatar a kawo wannan mataki da ya ƙazanta ya kai wannan mataki. Kuma dama su lamarinsu a shirye yake. Idan suka farmaki Ayatollah Ali Al-Khamenei, sun sani cewa kamar akwai wasu waɗanda suke cikin ƙasar Iran wanda suke buƙatar wai a canza gwamnati, wanda kwanaki suka yi zanga-zanga. To da zarar sun farmake shi ya mutu, za su yi motivating ɗinsu su taso su ci gaba da ƙarasa musu aikin da suka fara, su karɓe ikon gwamnati a hannun jagororin Iran, ba ma ta kai ga su sai sun yi amfani da makamai ko kayan yaƙi ko sojoji ba. Wanda bayan sun yi wannan abu, abu ya zo da hatsari, suka kashe ƙananan yara kuma suka kashe waɗannan jagorori. Wanda wannan kisa da aka yi a ƙasar Iran ɗin, hatta su kansu 'yan zanga-zangar lamarin ya canza a zukatansu, sun gane cewa fa waɗanda suka kawo farmakin nan ba fa sun zo taimakon mu bane, sun zo ne su rugurguza ƙasar mu, su kwashe tattalin arzikin mu. Domin ko wanda ya zo taimakon ka, ta ina zai farmaki ƙaramin yaro ya kashe shi? Wanda wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wannan masu zanga-zangar suka karaya, suka janye daga ƙudurinsu mafi akasari na daga yunƙurin canza gwamnati. Sai ƙasar ma ta ƙara ɗinkewa, al'ummar ƙasar suka ƙara ɗinkewa kuma suka mara ma gwamnatin ƙasar su baya. A nan ne fa lissafi ya rushe, zanga-zanga ta ƙare. Sannan shi kanshi kisan Ayatollah Ali Khamenei ya ƙara ba Amurka ƙwarin gwiwar ganin cewa to duk wani fa mutum a ƙasar ai bai kai shi ƙarfin iko ko faɗa a ji ba. To idan har za a iya kashe shi, to duk wanda ya gaddama a nan gaba ko kuma ya ƙi bada haɗin kai, to shi ma zai fuskanci irin wannan hukunci. Saboda haka suna ganin cewa duka waɗannan kwamandoji za su miƙa wuya. Sai abin ya zama na kwata-kwata bai da alaƙa da haka. Wato ashe tun asali ma shi Ayatollah Ali Khamenei a kusan kawai shi jagora ne da yake maganganu kuma yake ba da wasu umarni, amma asalin injin ɗin da yake operating ɗin ƙasar da jagorantar ta da komai da shirya ta well organized da ƙirƙirar waɗannan makamai da shirya ma duk wani irin ibtila'i da zai faɗa ma ƙasar daga abokan gaba, wannan abu ne shiryayye a can ƙasan ƙasa, ya riga ya kama ƙasa, ba za ka iya tuge shi ba. Yanzu haka fa ƙasar Iran adadin manyan dakaru da ta rasa waɗanda jagorori ne, da a ce da su ƙasar ta dogara da kuma yunƙurinta na tsayawa tsayin daka ta ƙalubalanci Amerika, da yanzu ba wannan labarin ake ba. Amma abin mamaki, babu ko gezau, babu ko ɗar, babu wani abu a cikin lissafinsu ko shirinsu da ya dame. Komai yana tafiya yadda ya kamata cikin tsari ba tare da wani kuskure ba. Yaƙi yana tafiya tsaftatacce, mutanen suna fuskantar uƙuba da barazana da ɗanɗana kuɗansu da gayyato fushin al'ummar duniya. Hatta ƙasar Rasha da suka sa takunkumi, azabar da Iran take musu ta sa fa sun ɗage wannan takunkumi na ɗan wani ƙanƙanin lokaci, ƙasashen Turawa su gaba da siyan ɗanyen mai a gurin Rasha, saboda yadda tsare tsibirin Hormuz ya janyo wannan mai yayi tsada, wanda nan ba da daɗewa ba idan aka ci gaba da wannan yaƙi za a fara kuka ana a ɗora laifi akan Amerika da Isra'ila da dama su suka fara wannan yaƙi. Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, yana cikin takunkumin ƙasar Amurka bisa yaƙin da yake yi da ƙasar Ukraine, wanda suka sa masa takunkumi kada wata ƙasar da take European countries sai ɗanyen man shi. To wannan gaba kawai ya isa ya nuna maka cewa mutanen fa sun ɗebo ruwan dafa kansu, sun ɗebo rigima da tafi ƙarfinsu, kuma yanzu fa yaƙi ana yin sa keke da keke, tit for tat, kana mun zan yi maka. Sannan a wani abu na ƙarshe wanda shine barazana mafi girma da su waɗannan ƙasashe suke fuskanta shine wani salo na yaƙi da ƙasar Iran take amfani da shi, shine tana tattara hankalinta ne wurin raunata radars na ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya da na Isra'ila. Wato radars su ne ake amfani da su a yi detecting ɗin tahowar ballistic missiles ko duk wani nau'in makami da aka harbo. Su ne za su nuna ga tahowar shi, sannan kuma su ne suke guiding ɗin air defense system ya farmaki wannan ballistic missile ɗin ya tarwatsa shi daga sama. To da ƙasar Iran ta fahimci haka, sai ta fita daga harkar ta kai hari kan asalin sansanin ko wasu yankuna take so ta kai harin, sai ta tattara hankalinta akan waɗannan radars ɗin kawai. In ta turo a drones ɗinta da ballistic missile suka yi nasara suka sauka akan radar, wato radar ta daina aiki, ta mutu, ta yadda ko da sun harbo makami ba za a gan shi ba, sai dai ka gan shi bagatatan kawai. Air defense system ba za su iya tackle ɗin shi ba, sai dai ya sauka. To wannan salo fa ya matuƙar girgiza mutanen. Yanzu haka maganar da ake yi, wannan radars ɗin suna da bala'in tsada, biliyoyin dala ake sai da su, kuma installation ɗinsu yana da matuƙar wahala, yana ɗaukar lokaci. Yanzu haka ƙasar Iran fa ta ƙona guda 10, sama da guda 10 waɗannan radars ɗin da Amurka take amfani da su. A don haka ne ma mafi akasarin hare-haren da take kaiwa a sansanin sojin Amurka da suke Gabas ta Tsakiya take yin nasara a ga ta ƙona su. Gashi a drones ɗin da Iran take amfani da su, ta ƙara modernizing ɗinsu, sun zama suicide drones, ta yadda idan fa ta harbo maka waɗannan suicide drone ɗin ba ma a iya tare su, kuma saƙonsu yana isa. Mafi akasari tana amfani da su gurin ƙona waɗannan radojin na ƙasar Amurka. To yanzu haka fa ta yi blinding ɗin sojojin Amurka a Gabas ta Tsakiya mafi akasari. Ma'ana kenan yanzu makamai za su ci gaba da sauka, babu mai iya kare su, babu mai iya tare su, babu radars. Halin da ake ciki kenan. Yaƙi na ta ƙara ƙazanta, yaƙi na ta ƙara girma, suna ci gaba da girbin abin da suka shuka. Sai dai fa jama'a, ni wani lokaci ina murna bana murna, saboda na san kaidi da sharrin mutanen nan. Wallahi ana iya tsaka da yaƙin nan su yi wata irin mamaya, su yi wani irin farmaki da za su raunata ƙasar Iran, wanda sun saba dama duk lokacin da ake yaƙi suka gansu a ƙasa warwar ana jan su, to fa suna iya ɗaukan matakin amfani da makamin da ba kwa tsammani. Na san kun san abin da nake faɗi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku tsaftataccen labarai kuma sahihai game da wannan yaƙi da ake fafatawa a Gabas Tsakiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.